Imam, kai min kiranka kiranye Husaina, nima in shiga jirgin waliyai Husaina, in je Karbala kubba
Illa daga turba.
Giyar sanka na.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa masu kallon mu, kamar yadda muka ce za mu ci gaba da kawo muku abubuwan da suke faruwa a tattakin 40 wanda ake yi a Iraki domin zuwa Karbala. Insha Allah mun haɗu da wani ɗan uwa. Da farko, ɗan uwa, menene sunan?
Assalamu alaikum wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Sunana Alhaji Ali, wanda aka fi sani da Ɗan Amar, daga Dukku, jihar Gombe, Najeriya.
To malam, wannan shine karonka na farko ko dai ka taɓa zuwa wannan tattaki?
Lalle wannan shine karo na farko na zuwa nan birnin Karbala. Kuma yadda na zo na samu wannan yanayi ya sauya min tunani kuma ya bani mamaki. Wannan al'amari na Imam Husaini ba dai dan adam ba, sai dai ikon Allah, wani karama ne na Ubangiji wanda ya haɗa mutanen duniya baki ɗaya, da Kiristoci da Musulmi da waɗanda ma ba su da addini, suna zuwa domin kimanta al'amarin Imam Hussein.
To da kuka zo garin ƙasar Iraki, ta yaya mutanen Iraki suka tarbe ku?
Lalle ni a rayuwata ban ma taɓa ganin mutanen da suke son baƙi irin mutanen Iraki ba, gaskiyar magana. Sannan kuma akwai wani abu na karama wadda muka tarar a cikin a game da wannan tattaki. Kamata da ina da wasu matsaloli na wasu rashin lafiya kamar guda uku, amma ina shigowa birnin Karbala gaba ɗaya na ji bana tare da su. Kaga wannan za mu ce karama ne. Kuma wannan al'umma da suka haɗu a wannan birni na Iraki ba dai ɗan adam ba, sai dai wani ikon Allah, al'amari ne na Husaini. Don haka muna kira ga Musulmi, ba ma 'yan Shi'a kaɗai ba, har 'yan Sunna, su kimanta al'amarin Imam. Al'amarin Imam daga Allah ne. A duniya a tarihi ba a samu mutumin da ya ceto addini irin Imam ba. Yanayin yadda aka masa kisan gilla, daidai yadda Allah ya ɗaga shi, ya ɗaga darajarsa a duniya, kowa kuma ya gani, mu ma kuma mun gani, mun shaida.
Masha Allah, mun gode. Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yan uwa masu kallon mu, kamar yadda muka saba kawo muku abubuwan da suka shafi tattakin 40 wanda ake yi a ƙasar Iraki daga Najaf zuwa Karbala. Insha Allah mun haɗu da wata baiwar Allah wacce ta samu halartar wannan tattaki ɗin. A malama, menene sunan?
Sunana Mardiya Sunusi.
Daga wane ƙasa kenan?
Daga Nigeria. Amma yanzu ina zaune a Hamidan ina karatu.
To malama, wannan zuwa tattaki da kike yi shine karonki na farko ko dai kin taɓa zuwa?
Eh, wannan shine karo na na farko.
To ya kika ga mutanen Iraki suka tarbe ku?
Da muka zo, duk yadda ake gaya mana tarban da yadda muke hasasowa kwakwalwarmu, gaskiya ya wuce haka. Saboda abu ne da mutum ba zai taɓa tunanin haka ake yi ba. Saboda zai ga a wannan yanayi na rayuwa da halin da al'umma suke ciki, kamar ba zai akwai mutanen da za su iya sadaukar da lokutansu, aljihunsu, komi nasu da farin cikinsu don su faranta ma wanda ba su taɓa gani ba, ba su san shi ba, amma albarkacin Imam Husaini sai kaga abubuwan duk ya wuce yadda muke tunani. Alhamdulillah, alhamdulillah.
To wani kira kike yi ga su al'umma da ba su samu zuwa ba?
To duk wanda shi kamar ana cewa in Imam ya kira ka, ko yaya ne sai ka zo. Wanda ba su samu zuwa ba, Allah ya ba su ikon zuwa. Wanda suka zo kuma, Allah ya kawo mana shekaru shekaru masu zuwa mu ƙara zuwa wajen Imam Husaini, saboda wannan abu ne da mutum ba zai taɓa gajiyawa ba. Alhamdulillah.
To mun gode, Allah.
Imam, kai min kiranka kiranye Husaina, nima in shiga jirgin waliyai Husaina, in je Karbala kubba
Illa daga turba.
Giyar sanka na sha na yi maye Husaina.